To, jama'a, assalamu alaikum. Sunana CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. A tare da ni akwai, ya kamata ka gabatar da kanka.
Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a, sunana Nasir Usman Abubakar, dan jarida mai zaman kansa kuma dan gwagwarmaya a ƙasar mu Najeriya.
To, akwai wani bidiyo jiya da daddare da muka ga ya saki, wanda gaskiya ni da na gani bidiyon da magana ta gaskiya ban ji daɗi ba. Saboda na san ya jika mun aiki, musamman kiran wayoyi na mutane, turo mun bidiyon da ake ta yi da sauransu, wanda ya samu matsala da wasu a jami'an 'yan sanda na constabulary da suke aiki a police station da Jawoji. Da farko dai na nan na a lokacin ya yi ƙoƙarin kira na, wanda kuma daga baya dai kawai na haɗa shi da DPO har ya kira mu abin da ya faru, aka dan aka ce a sake shi tukunna, a je sai a saurari me faru. To, a bayan ya yi wannan bidiyo, mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori PhD ya ba da umarnin mu nemo shi domin gaskiya a yi bincike na gaskiya a ji me ya faru. Wanda bayan an nemo shi, an nemo DPO na wannan police station na Jawoji, sannan kuma da waɗanda abun ya faru da su, wato 'yan sanda ne na constabulary mutane guda biyu da suke aiki a wannan police station na Jawoji. Daga binciken da muka yi da kuma bibiya da muka yi, na farko mun yi tambayoyi a nan office bayan sun zo, wanda abin da ya faru da shi, akwai constabulary guda ɗaya da ya gani a dai sau ya yi parking a wurin da bai kamata a ce ya yi parking ba, wanda shi kuma yana cikin adai sau din ya fito ya tsaya yana maganar ya za a ce guri ba a parking, sannan ko ba a sa no parking da sauransu ba. To, wanda bayan ya faɗi wannan magana sai ya tada hankali har ya kai ga wayannan abubuwan da kuka ya yi ta post. To, bayan wannan constabulary ɗaya da yake wurin nan, sai wani constabulary ya zo suka zama su biyu, shi kuma ya je ya yi ta wannan bidiyo yana posting, wanda gaskiya dai ba ma abu ne mai daɗi ba, wanda shi kuma gaba ɗaya ma ya yi jama'u kawai 'yan sanda gaba ɗaya na Jawoji police station. A bayan mun saurari wannan jawabi daga wurinsu, akwai abubuwan da muka gani, sannan kuma mun yi bibiya, sannan mun samu kiraye-kiraye na bayanai a wannan wuri da abubuwan da suke faruwa. Mun ɗauki kafa tun daga Bompai tare da kowa da kowa mun je wurin, wanda mun je wurin jikin wannan gidan mai akwai U-turn a wurin duk, kuma muka gana ma da yan adai sau da suke wurin, wanda daga bibiyar da muka gurin dama bai kamata a ce ma ana parking ba, gurin parking ba ne, wanda a doka idan kai parking a wannan gurin laifi ne ko ba a sa no parking ba, saboda kan U-turn ne. To, mafi yawanci yan adai sau wasu ba su ba san dokokin tukin ba, sai kuma to yawanci akwai waɗanda suke fakewa da irin waɗannan tuƙi na yan adai sau ko irin waɗannan laifi na yan adai sau su je suna kame ba bisa ka'ida ba. Wasu ma ba 'yan sanda ba ne, wanda daga bayanan da muka ji akan wannan titin na Zoo Road, daga shi wannan gidan man zuwa har can ƙarshen gidan zoo, zuwa can ƙarshen titin, akwai waɗanda gaskiya suna yawan kama kama da cutar mutane da sunan jami'an tsaro. To, a na farko dai mun ja hankalinsa, aikin ɗan sanda da aikin tsaro ba abu ne na trending ba, na gaya masa, kuma ba abu ne da za a ce kawai dan kaga ɗan sanda ya kama wani haka kawai ka zo ka kai ba a isa tafi da shi ba. Babu wanda ya isa ya hana ɗan sanda ya gudanar da aikinsa. To amma ba a ce kuma wani ya fake da rigar ɗan sanda ya cuci mutane ba. Me aka yi? Yanzu haka mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni area commander da ke kula da yankin Tarauni, area command ACP Abdullahi Muhammad, ya tabbatar da cewa an tsaftace wannan titi. Duk waɗanda suke zuwa da suna ko da riga ta jami'an tsaro suke cutar mutane, musamman masu mota ko a dai sau, da suna an kama ka a ɗauki ɗan makullinka, kowaye ya ce a kamo su domin a magance su. Waɗannan 'yan sanda na constabulary waɗanda suka je suka tare mai adai sau nan suka cire masa ɗan makulli, wanda shi kuma ya gani maimakon yana da mai sanar da mu, shi ma ya je ya biye musu, ko ya ce ya biye wa media ya wannan postin, an nemo su suna hannu. Yanzu haka ba wai maganar ma an miƙa su ofis ɗin constabulary. Bayan wannan abin da ya faru, akwai ɗaya a cikin su mun sami kiran yadda yake kama kaman mutane, da duk ba mu samu ba sai yanzu muka ji, wanda za a gudanar da bincike. Kuma dama shi aikin constabulary ba ɗan sanda ne da ake ɗaukar sa ake biyan sa albashi ba, al'umma ne da suke da kishin ƙasa da kishin al'umma suke zuwa su shiga domin su taimaki da al'umma. Wanda kuma kaga kana da matsala ko ka shiga da wani hali na kama kama ko na cutar mutane, za a iya karɓar uniform ɗin, wato a kori mutum, wanda su ma yanzu an mai da su ofis za a gudanar da bincike. Ana tabbatarwa da irin wannan aikace aikace da suke yi marasa kyau ko kuma na neman kame kame, to ko shakka babu za a karɓi uniform ko a sallame su ko kuma a dakatar da su sai an gudanar da bincike. Sannan kuma waɗanda suke fakewa da irin wannan hanya, sani ba, duk wanda aka kama ko shakka babu za a gurfanar da shi. DPO na Jawoji ya ba mu report guda ɗaya. Akwai.
Wanda aka taɓa kama akan wani titin ya tare wani mai adaidaita sahu ya karɓi kuɗinsa, wanda yanzu haka an kai shi yana ma gidan yari saboda wannan karɓi da yi. Mun ji daɗin yadda al'umma suka turo mana wannan bidiyon. Ni dai gaskiya ban ji daɗin yadda ya ta post ɗin abin nan ba, saboda yana da nan mun ji hankalinsa, harkar tsaro, harkar aikin ɗan sanda, harkar zaman lafiya, harkar haɗa ƙarfi da ƙarfe tare da al'umma da ƙara fuskantar juna, ba aiki ne da za a zo a taya ta irin waɗannan abubuwa ba. Aiki ne da ya san mu, ya san DPO, ya zo mu zauna ga matsalolin a taimake mu a ya za a gyara. Muna godiya da haɗin kai da ake ba mu a kowane lokaci, kuma na san zai ɗan ce wani abu daga wannan jawabi da na yi da shi aka yi komai tun daga gayyatar 'yan sandan nan da zuwa wannan wurin da zuwa gaban mai girma deputy commissioner 'yan sanda da ya wakil commissioner da aka zauna da wannan abubuwa. To ku sani ba za mu taɓa bari ba, kuma yanzu haka duk wanda zai fito ya ce zai fake da aikin 'yan sanda ya cuci wani, ba za a bari ba. Sannan kuma muna jan hankalin al'umma, ku sani fa aikin tsaro naku ne, na kowa da kowa ne. Da Allah an ga ba a yin daidai a zo a sanar da mu, ba wai a ce za a irin waɗannan abubuwa ba, ko ka yi yunƙuri ka tada fitina ko ka tada hankali ko a kai ana wannan rikici ba. Yanzu ga sun zo sun masa ta'adi wanda yanzu akwai bincike a kansu. An lalata masa kaya da takalminsa ma kaji yana faɗa. Kaji ko? To duk wani abu za a bincika fa. In ta kama duk abin da aka yi masa ba daidai ba, za a bincike kuma za a abin da ya kamata. To malam CP on top. Anya ba za mu cire CP na sunan ba kawai ka kuma on top To bismillah, amma ya kaga abubuwan da aka yi, shin ka gamsu da duk tun da ka zo da abubuwan da ake, kuma me za ka ce?
Ai, commander for people kenan. So alhamdulillah rabbil alamin, al'umma, kamar yadda kuka ji bayani daga bakin mai girma CSP a PPRO na Kano State, Abdullahi Haruna Kiyawa, akan wannan al'amari, duk yanda ya faɗa haka wannan al'amarin yake. An gayyace ni ƙarƙashin jagorancin a shi mai girma PPRO, na zo har nan kamar yadda CP ya umarta, kuma na yi bayanin abin da na sani. Haka kuma su ma 'yan sanda sun yi bayanin abin da suka sani, haka nan kuma shi ma DPO ya yi bayanin abin da ya sani. Kuma na ji daɗi yadda aka tashi kafa da kafa aka je har inda wannan al'amari ya faru, aka ga laifina, aka ga laifinsu, sannan aka samar da gyara. Ni a matsayina na ɗan adam wanda nake kuma ajizi ne kuma ɗan ƙasa wanda nake so na ga an yi adalci, na yi ƙoƙarin sanin dalilin yin haka, dalilin da ya sa 'yan sanda suke kaza, suke kaza, suke kaza a wannan guri. A ƙarƙashin wannan ƙoƙarin sanin da na yi, bayanai sun fito, musamman akan su waɗannan constabulary da suke, bayanai sun fito kala daban-daban. An fito an bayyana ire-iren abubuwan da suke a dukkanin ma yankunan, kuma hukuma ta alƙawarin ta ɗauki mataki a kansu. Sannan ni ma a ɓangare na, inda aka ce na yi ba daidai ba, na ji wannan ɓangaren kuma zan gyara shi na har abada in Allah ya amince. Ina ƙara kira ga 'yan uwa da mutane baki ɗaya, kowa ya tsaya tsayin daka, ya san haƙƙinsa, ya san mutuncin kansa. Kar ka bari dan wani ya zo da kaya irin na 'yan sanda ko ma ya zo a matsayin ɗan sanda ya ci mutuncin ka haka kawai rundumar.
To yanzu misali in aka samu, in ka ƙara ganin irin waɗannan nan gaba, me ya kamata a ce?
Yanzu na ƙara ganin
Ilmantar da mutane su gane me ya kamata ko?
In na ƙara ganin yanzu irin wannan aikin, zan yi bidiyo, amma ba zan posting ba. Zan yi bidiyo, zan tura wa hukuma ta gani tukunna. Idan hukuma ba ta abin da ya dace ba, nan ne sai in zo in watsa kowa ya gani.
To, Alhamdulillah, muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci, kuma da fatan za ku ci gaba da bamu haɗin kai domin ci gaba da tabbatar da tsaro da zaman lafiya a jihar Kano.
Insha Allah.
Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. To, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yanzu sai a bar ku guje ku ƙara sasanta da DPO. Na ji an ce. Assalamu alaikum.